Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon tare da ni Nafisa Abdulkarim. Inda a yau za mu yi duba ne ga irin ƙoƙarin da mata suke yi wajen neman sana'o'in da za su taimaka musu wajen riƙe kansu da kuma iyalansu, musamman a wannan lokacin da ake fama da matsalar tattalin arziki. Yanzu za mu sada ku da Safiya Iliyasu daga Jamhuriyar Nijar, inda za mu ga matan da suke sana'o'i.
A yau shirin namu ya kawo ziyara a nan gidan da ake saƙa ko sarrafa fata. Kamar yadda kuke gani, malamar da ke gabanmu ma'aikaciya ce ta fata, takan sarrafa abubuwa da dama da fata tare da yi musu ado ƙayatattu yadda ya kamata. Yanzu sai ku biyo mu cikin shirin domin ku ji irin hirar da za ta haɗa mu da ita. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Za mu baki dama ki gabatar da kanki ga masu kallon mu da sauraron mu da kuma irin sana'ar da kike yi.
Sunana dai na farko Hadiza Ahmed. Nan Village Artisan nake aiki, aikin fata.
To Malama Hadiza, wannan sana'a ko in ce sarrafa fata da kike yi, a yaushe kika fara shi kuma ya aka yi kika koye shi?
Wallahi mu gado ne, tun muna kanana za a koya mana. Gadon mu ne. Muna aikin shi.
Gashi ina gani yadda kike ado, kina sa launi iri-iri. Kirkiro shi ne kike daga kanki ko wani abu kike dibi kina yi?
Eh, kirkiro shi ne ke yi cikin kaina. Muna yi shi cikin kaina. Yanzu dai aikin nan, mun fara aiki tukuna, za mu sa doki fata mu wanke ta, mu sa omo, warin daudanta ya tahi.
Ya bace ba?
Ya bace. In mun sa omo mu wanke ta ƙwarai. In mun wanke ta, mu kawo mu shimfide ta, mu sa mai. In mun sa mai sai mu shimfide ta cikin rana. In ta bushe, mu kawo ta mu gyara ta. In sak muke yi sai mu
Sak jaka kenan ta rataya.
Jaka. In sak muke yi ta jaka, sai mu doki mesure ta sak. Kuma sak na mata haka gata. Sai mu doke gabari, akwai gabari. In mun sa gabari mu aje. In mun aje sai mu daidaita mu yanke fata. In mun yanke fata shikenan mu sa mesure mu fara aikin mu na décoration.
Na ado wannan da nake gani.
Na ado, Eh.
To yanzu bayan wannan adon ya ne kuke yi da shi in kun ida kun cika kamar irin wannan da nake gani, sai ku yi kaka da shi?
Yanzu in mun ida sai mu yi montage.
Kamar ku hahhauda.
Mu hahhauda, eh, mu hahhauda ta. Mu hahhauda ta mu sa ta zama kamar sac.
Kamar jaka.
kamar sac, kamar Jaka ta haka. Eh, mun kare décoration. Mun hauda ta ta zama kamar sac haka. Mun sa ta haka sai mu nema leda.
Leda hora.
Fara mu sa ta ciki kar ta yi dauda. Mu kai ta can wurin boutique. Mu sa prix mu kai ta cikin eh, Kuɗin na saye.
Eh, prix kamar kuɗin na saye.
Mu sa ta kantin.
Eh, na ga har da zi kuke sanyawa.
Eh, muna yi.
To madalla. To wannan sana'a taki, kin yi zancen kanti. Kamar suwa da suwa ne ke sayan wannan kayayyaki naki? Na ga har da wasu na sa kuɗi ko wannan shine na sa 'yan kuɗi mutum na so.
Wannan na yara ne, trousse.
Na yara. Eh, kai wannan har da ma manya. Ni ma sai in sa kuɗi cikin wannan. To kuna da masu saye, masu zawa kamar su sayi waɗannan kayayyaki naki da kike sarrafawa?
Wallahi lokacin baya akwai masu saye. Saboda mu fi sabilillahi can kasanmu nan kasanmu ba a saye ƙwarai. Amma ƙasashen waje su ne in sun zo za a saida mana kayanmu. Amma nan kasanmu ba a saida, kenan bai yi ba.
Bai yi ba.
Mu muke yi aiki, mu muna yi aiki saboda kasanmu ta san mu. Muna yi aikin ƙwarai, su zo su saida sakokinmu muna yi.
Su zo su saye abubuwan da ake cikin ƙasarsu.
Eh, su dai su zo su saye, Eh, amma ba sa yi, sai dai ƙasashen waje su ne sun san valeur ƙinta.
Daraja aikin da kuke yi.
Eh, sun san darajar aikin muke yi. In sun zo ƙasashen waje a nasaru sai su zai sa la c'est très joli, eh.
Yana da kyau sosai.
Yana da kyau sosai.
Eh,
Ku ne kuna yi shi da hannu.
Su yi ta mamaki.
Eh, su yi ta mamaki, mun ce da hannunmu.
To nan zuwa gaba wani guri ne kika sa ma rayuwarki wanda kike so ki cimma ta hanyar wannan aiki naki?
To wallahi guri na ma ina so in zama babba, ni ma in koya wasu.
In kara koyawa mata da yara kankana, in koya musu. In na koya musu, ni ma burina ya cika mana. In na iya ni ma na koya na wani, shi ma burina ya cika.
Gaskiya.
Haka nake so burina ya cika.
Barkamu da dawowa. Kun ga yadda hira ta kasance da Safiya Ilyasu tare da mai zanen fata. Da fatan za mu yi koyi da irin sana'ar ta da kuma alfanu da take samu cikin sana'ar. Yanzu muka dawo daga wannan takaitaccen hutu, za mu sada ku da tauraro da za mu tattauna da ita na gaba tare da Safura Muhammad Dobi. Kasance da mu.
A yau za mu hiranta da Hajiya Tawaddu. Hajiya, sabulun salo take yi. Muna so yau mu gani kaka ake yin, ana yin sabulun salo. Sai in barta koko in ce in mu jaye mu ga kaka ne za ku yi ku kwatanta mana kaka ake yin sabulun salo tun farko har ƙarshe.
Wa alaikum salam, Allah sa mu dace. Yanzu sai yanzu in ɗauko itatuwa na sai in kawo in aje. In na aje shi ka ashana ta dama tana aje. Sai yanzu in sa itace cikin murhu. Roba ga saboda wuta ta kama ni sai in kawo roba sai in zuba. Madalla, to na zuba roban nan yanzu sai in zo dama toka wagga ta habɗi ta karan haci.
Ita tokar ga mece ce?
Karan haci na aka kwaso daga can daji, sai an ka kwaso su sai a zaka zuba musu wuta. A kunna musu wuta, ana duba ana zuba, ana duba ana zuba. Wasu kuma suna yi da garira, ana zubawa ana zuba ana ƙuna sai ta yi ta zan da yawa sai a kawo ta sai a ɗauko wanga abin.
Ina take tokar?
Ga ta nan. Kin gane ta nan.
Kenan karan hatsin ne shine aka ta toya, aka ta toya.
Yawwa, da karan haci ko kuma ana yin ta garera kuma na haci na, ba a yi da dawa. Ba a yi da wani abu sai dai ta haci ko karan haci sai ka zo ka zuba nan. Da ka zuba ka cika wanga abu. To, dama kana da ruwa aje.
Shi abin kawar dambu ne, yana da huda ko ciki?
Madalla, shi na da huda, ruwa suna zuba ƙasa. Sai kana zuba, sai ka zuba ruwan nan, ka zuba ruwan nan, ka zuba ruwan nan duka.
Ko sai ruwan sun tarare?
Sai sun tarare, sai sun tarare, sun tarare. Kuma sai ka ɗebo kuma ka juya, kana ɗebowa kana juya, kana ɗebo kana juya. Sannan sai ka taɓa ta haka, sai ka ji ta yi kaihi. Sai ka ɗebo, sai ka ɗauki tukunyar ga, sai ka aza ta nan bisa wuta. Sai ka ɗauko ruwan nan sai ka zuba. Dama wuta tana ci. Shikenan suna kwaikwaya, suna kwaikwaya, suna kwaikwaya, sai sun zan kaɗan. Sai ka ɗebo man nan ka sa cikin ruwan nan cikin tukunya ba a jiddawa. Sai ka ɗauko icen ga kana sa, kana motsawa, kana motsa, kana motsa su, shikenan sai su zan kamar haka.
Wani irin mai ne ake gama da shi?
Mai, kin ga wanga man gujiya na. To dama man shanu ga can kasa cikin tukar can. Sai ka kasu litar 3 na annan. Dai da kwano. Sai ka zuba cikin tukunya ka zuba su ka ɗora sama da ruwan cinya. Sai ka zuba man ga. Kana tahiya, kana motsa, kana motsa, kana motsa. Shina yin kunha, shina yin kunha, shina yin kunha. To ba shina kunhan nan ba, shikenan daga baya kuma sai ya juya, sai shi koma ja.
To na ga wani kawa gashi nan kawa haɓɗe haɓɗe da wani abu. In aka huddo shi daga tukunya ne yake zama haka ko kaka?
A'a, kafin ma a sa shi cikin tukunya wanga ka hitowa haka. Ni ce miki ruwan ga an tarara su. An tarara su ruwan ga an ka dafa dafa suna kai sai su koma kamar haka. Ba lokacin nan da aka sabini ba, wanga sai ka shi ka aje saboda su in ka aje shi da an ci a zabura ai sabini kana aje da shi shikenan sai kai.
Eh, kenan in na gane shi wannan shi ne ke zama haka kawai in ka sa shi cikin tukunya kike
Madalla, yawwa, ka zuba mashi mai litar 3 ciki. Sai ka hauda shi daga cikin tukunya. Sai ka na wanga duk loshi shi cikin mai. Kana motsa shi, kana motsa shi, kana motsa shi. Sai shi zan shi ka zama kamar Madalla, shi da
haka. Shi ke zama kamar kenan shi wannan haɓɗin nan shi ya koma.
Shi haɓɗin ga zubda shi aka yi. Ruwa na aka aiki da su ha. Ruwa ƙarƙar, yawwa, sai hito ƙarƙar ƙarƙar ƙar kamar kin jiƙa sukari.
Ruwan haɓɗin ne ya kai
Haka suka yi wanga haɓɗi sai a zubda shi kawai ba a aiki da shi. Zubda shi aka shi. Bai amfanin komai ya tarare. Sai a hiddo ruwan suna aka dahuwa sai su zan kamar haka.
Yanzu kuna iya ɗan sa mana cikin tukunya kaɗan mu ga kaka ne za yi ya fito a haka.
Kamar haka. Duka zan zuba shi wanga ciki. Kaɗan bai sai dan zuba wanga duka cikin tukunya. Yawwa, eh, da mai litar 3 ciki. Ga mai litar 3 na a ciki. Sai ka zuba su duka litar kin ga uku duka na aka sa su.
Duka litar 3 ake
Eh, duka zuba su aka ciki. Ga litar 3 ciki duka. Duk sun shige. Sai ka hura wutar ga a kama da kyawun. Sai ka hura ta da kyawun, mai na ciki ko? To, sai mutum shi ɗauko tokar ga da ya dahe. Wagga toka ga ta ta dahu ko?
Bari ake sai yayi zafi ko yanzu ma ana iya sa?
Yawwa, yanzu ma sai a zuba shi haka. Kin gani? An zuba shi ko? Ruwa na an ka dafa sun ka zan hakan can.
Tula, sai ka kusa.
Ka gani ko? Ana motsa shi, ana motsa shi, ka gani. Ana motsa shi, ba a bari, in an bari sai shi kame.
Haka za a ta yi sai.
Yawwa, ana mishi haka, ana mishi haka, ana mishi hakan ga. Shina ta tahowa, shina ta tahowa, shina ta tahowa. Sai ya cika tukunyar ga. Ruwan nan na sun ka zan haka. Duka kaga sun koma ruwan su ko? Sun hita da zama gishirin nan, sun koma ruwan su. Kin gani, sai ya koma ya yi gwiɓi ya san kamar tuwo. Shikenan sai a jaye komai, sai a kashe wuta. Kawai sai a bar shi da shi ta hawa, shi ta hawa, shi ta hawa. Yanzu kuma kamar mutum shi bai son sa abin gashi a maida shi baya.
Na ce amma aikin ma akwai wuya kuma da akwai hatsari kaɗan, don wanda yake hakan ga tana yiwa yana iya ji ma mutum ko?
Ƙwarai ko, ko kai da kayin shi an ba kai a hankali ya tumayo maka ne ya kai wurin borin nan. Tun da wani bi ma ya kai wurin borin nan ba kai maza ka jaye wuta ba sai ya zuba ƙasa. Kenan da ya zuba ƙasa ne wuta zai kama da shi kuma sai ya tashi shi ta hawa, sai shi kama da wuta kwata-kwata. Idan bai yi shi ba a bari yaran nan kusa. Ba a kai dai da kanshi kai dai za kai hattara da shi kenan, ka aza shi dai kawai ka bar ma Allah kawai shi kenan sai kai ta yi, kai ta yi. Amma ba sawai ba shi ka ƙone mutum tunda wanda kai shi ya san wanda shi ke ciki. Yanzu kuma ina hakan ga gashin ga.
Yana
To kin gani, to kin ga wancan tuma da in ya ɗasa ga jikina bai da ya huce ga jikina kenan sai ta ga sai ta hito. Wagga fata ga sai ta hito. Inda ya ɗaso.
Ya taɓa ɗaso muku?
So da yawa wallahi. So da yawa. Ko ga ƙahon ga kin gana. Kin gana duk makami shi nan ga kin gani shi gashi sai da ya zama makami nan ga. Inda da ya ɗasa shi na tumayo, inda da ya ɗaso maka sai ya tuma. Sai ya ƙone ka.
Allah ya kiyaye.
Wata rana kuma haka ina jin kiwa sai in aza mai ina son da yawa sai in je da tukwane sai in sa yara. Suna motsa min in kai ga haka sai ita amsa da ina gyara.
To Hajiya, ga nan ya koma tasowa ƙara.
Ah, yanzu shikenan wagga tasowa ta ƙarshe ta yanzu shikenan ya ƙare.
Yanzu sabulun salon ya ƙare kenan.
Shikenan bakin shi kenan sabulun salo da kiji ana faɗi na ta bakin shi kenan ke ga ya ƙare. Yanzu sai a kashe mishi wuta a jaye shi kenan sai a ta sulala shi. Kin ga yanzu shikenan. Yanzu da sannu sannu shina tahowa, shina tahowa, shina tahowa. Sai ya cika tukunyar ga.
A bar shi buɗe ko? Haka za a bar shi buɗe?
Awo, ina ruhe shi. Ana ruhe shi saboda tukunyar ba ta ɗaukar shi. Ah, tukunyar ba ta ɗaukar shi. Sai ka bar shi nan sama shina sulala, shina sulala, shina hawa, shina hawa, shina hawa. To sai ka bar shi nan, shina nan, shina nan, anjima ya hau ya tsaya daidai kan shi ya tsaya. Sai ka jidda shi ƙasa. Sai ka bar shi shina zaman shi. Sai ya huce gaban kanshi. Shi kenan sai ka zo ka yanka shi sai ka hiddo shi kamar haka.
Kawai ya ƙare yanzu haka ko ko akwai wani abu kuma da za a mishi?
A'a, shi kenan yanzu sai leda.
To Hajiya, sannu da aiki dai.
Yauwa.
A taƙaice kun ɗan gwada mana kaka ake, ko in ce kun nuna mana kaka ake ana sabulun salo daga haɓɗin da ake yi na karan hatsi har da wanda kuka gwada mana shi. Wai shi sabulun salo ma menene wai sabulun salo, ko in ce menene amfanin shi?
To, shi sabulun salo shi na da amfani mai yawa.
Tun da mu ko mun ka aihe mu ana yin shi. Tun mu tun ga uwaye mu mun ka gade shi sai muna yi. Mun ka ga tun da ba hita mun kai mun yi aikin firigo mun yi kuma sai kuma sabulu mun ka sa ciki saboda ana amfani da shi. Kin ga yanzu ka ko stoma aka mutum shi na son sabulun salo. Balle ciwon ciki hakan ga ko zuciyarka in tana tashi sai ka sha, ka kaɗo shi sai ka sha. Balle ka sami shi ruwan sanyi. Sai ka sha abinka kuma sai ka ji daɗi wallahi. Mutanen daji har maganin masassara suna da sabulun salo. Shi yasa ke ga har yanzu ba a bar shi ba.
Na ga mata masu juna biyu ma suna amfani da shi.
Madalla, saboda yaro in kan mashin tana da juna biyu tana sha ne, wallahi da kin ga ɗiyar ga haka za ta aiwa ɗan ɗanta. Kin gani ba da wani salti bai da komi. Kuma har in mace ta aihu ana sa cikin da kenan ana sa shi saboda wasu kuraje ko wani abu haka jikinka. Kenan shi na sa su ɗin jiki haka gare ka wanka ka dai raye.
To a taƙaice kun ce sabulun salo yana da amfani sosai. To a ganin ku kawa menene mutane za su iya unhwani bancin kawa wani cututtuka da yake aiki? Kuma abun mamaki da na gani cikin wanda kuka gwada mana babu sabuni amma yana kunhwa, in aka sa ruwa kunhwa yake yi. A ganin ku menene yake sa yake kunhwan nan?
To wannan abin da shi Allah sarauta Allah ta sa shi haka nan, tunda shi an taso da shi su dai musamman dai habɗi na. Cikin habɗi na kuma an ka tsaro ruwa cikin shi, ruwan na sun ka zama har wani abu kamar gishiri gishiri. Kuma har an ka kawo cikin ilimin mutanen da sai sun ka kawo mai sun ka sa ciki. Tun da a da da akwai ba a sa wanga mai na nasara, man shanu na aka sa kawai shi kaɗai.
Mai shanu?
Kuma cikin sarauta Allah an haɗa su sun ka huta ana bugawa ana buga ana buga kuma sai ke ga sai sabulun salo.
Kenan kuna samun unhwani ciki?
A ana samun unhwani ɗiyata ƙwarai ku wallahi. Ƙwarai ku aka samu unhwani ga tunda ke ban zuwa tallar shi. Amma cikin sarauta Allah wanda son ka san da shi hakan ga dai nauna na kaina dai wallahi ɗiyata wani ma sai an ce babu. Ko kuma hakan abu ya rage mini sai an ce yi sai a hauda yi. To kin gani amma akwai abu ga hannu sai toka da yawa aji. Kenan mutanen mu masu zakkuwa suna su bugo mini muna son sabulu na jika 10 ko na jika 5 haka ko na jika 2 ko na nawa. Ke gani ina da kuɗi sai ta buga ta cika manya manyan kwanoni ina ajiyewa. Kenan da an tambayo kawai ba da ɗaya zane.
Hajiya, akwai wata tambaya da za ni muku da ta kusa kubce mini. Ina jin ana cewa sabulun salo ɗan Tawa. Don me yasa ake ce mishi sabulun salo na Tawa? Ko dan ana yin shi a nan ga?
To mu dai wanda mun ka taso dai nan Tawa dai nan jihar Tawa nan na aka yin shi. Duk duniya ga ana sana'ar sabini amma sai da a wanke tukwane da shi. Mutum bai iya ɗiba ta shi sha. Amma Makka ko wata ƙasa ko ina na an ka zo dai in dai na Tawa na sai a kaɗa yin wani magani da shi ko ciwon ciki ko tashin zuciya ko stomach ga. Duk sai idan dai na Tawa na. Amma bayan na Tawa mutum bai iya shan sabulun salo.
Bai iya sai dai wankin kwano.
Eh, to shi yasa aka tsaya da shi na Tawa na. Kin gani kuma nan Tawa mutanen da ka yin shi. Dan wani da wani ya hi wani.
Gaskiya.
Sai kin san sana'an ta yawanta wani yi na shi amma na wani ta zame mishi kama ya san ka'idarta.
Gaskiya.
Eh, sai in ki sha wani mawala sai ki shi na miki zaki, wani in ka sha sai ki shi na yanka maka maƙoshi madalla.
Yana yanka maka wuya.
To duk wannan harkar sana'a ta amma dai in na Tawa na wallahi musamman dai na Tawa shine aka sani ko ina an kai shi ba a yi sha ne sai dai na Tawan ga.
To madalla Hajiya, mun gode da damar da kuka ba mu kuka gwada mana kaka ake sabulun salo kuma kuka faɗa mana amfanin shi. Mun gode sosai.
Wallahi ni ma na yi godiya wallahi.
So mun gode Safura Muhammad Dobi da kuma tauraruwarmu da ta nuna mana yadda ake sabulun salo, da fatan matan da suka gani su ma za su amfana da wannan sabulu ko kuma iya sabulun nan da aka yi don dai samun sana'ar dogaro da kai. Yanzu za mu sada ku da tauraruwar mu ta gaba, inda zan iya cewa mace ce mai sana'a in ce ko goma, saboda tana sana'o'i da dama kuma tana shiga tsakanin matsalolin da ke cikin matasan unguwarsu. Ku kasance da mu.
Ga muna a garin Tawa inda wani yanayi ya ja hankali na sosai. Ina nihi da wata sana'a ko kunce wani aiki da waɗansu ɗiya mata suka zaɓa su yi. Waɗannan matan magidantansu suka rasu suka bar musu marayu. Suka gwammace su yi wannan aiki komin wuyar da yake ya hi su ta gidan iyalinsu ko iyalin magidantansu su tambaye su abin da zai sa su riƙe ɗiyansu. Sai ku biyo mu a cikin wannan shiri ku ji yaya wannan shirin zai kasancewa.
Wanda nake arme da shi bai da lahiya shekarar shi 4 zamana na shike ko ta bashi sai in na zaka na biɗa mu ci.
In ni share lokacin da Allah kaddarsa ni samu mai mota in saida, in samu abin da za mu zuwa mu ci.
Shekara ta 10 ni ya share tsakuwa, amma alhamdulillah ban zo gidan ɗan uwan ce shi bani ba. Na dogara gare ta, na dogara ga Allah. Kuma mu su dangi alhamdulillah dama da hauni, amma ban zuwa gidan mutum in ce shi bani. Wanda ya bani hannu na shi kere na shi, wanda bai bani ba ko ni a nan hukun jirgi. Mu ci mu sha. Yara na lakwal su zaka su sa in zaka in samu in zaka in sai abinci in ba su ci. Mun gode ma Allah, mun gode ma tsakuwarka.
Nan mun zo mun iske ku a cikin wurin da kuke aiki. Kuna iya kwatanta mana ko ku faɗa mana wani irin aiki ne kuke yi?
Aiki na gina tsakuwa muka yi.
Me kuke yi da tsakuwa?
Tsakuwa mu saisuwa.
Ku saisuwa? Maso?
Mu saisuwa mu sai ma yara abinci.
To me yasa kuke wannan aikin? Ba ku ganin wahalar shi?
Ba mu ganin wahala, tai mai bida abin da ya ci ai bai ganin wahala abin da zai yi shi samu.
Me yasa wai kuka zaɓi wannan yin aikin?
Aiki dole mu zaɓe shi, wanda an ka tahi an ka mutu an ka bar ma baya bai da mai tallafa mai, dole na shi biɗa abin da ya ba yara ne.
Ya jima kuna wannan aikin ko
Mun jima, mun shekaru muna yi ne.
Ko shekara misali nawa?
Na kai shekarar da ta kai 4 ina yi.
Kuna samu ciki ko kuna samu wani abu ciki? Ko misali nawa kuke iya samu ciki?
Samu ana samu, inda duk kai da yawa sai ka samu. In ba kai da yawa dan ɗan kaɗan ne kaɗan ne nan bai yi, amma inda duk kai tsaye, inda akwai motar shika 30, akwai ta 20, akwai ta 15 kenan, wadda duk kai daidai dai ƙarfin ka sai ka samu.
Kawan motoci ne kuke cika ko?
Motoci muka cika mota ita, akwai kuma masu kuraye.
Kawan ana iya misali ka zuwa har jaka 20 kuna iya samu cikin wannan aiki?
Ƙwarai ku, har hiya ma 20 ana samu. Tunda in ka yi aiki da yawa dole ka samu da yawa. In ka yi kaɗan ne kuma ka samu kaɗan ne.
To kawai kuna iya ɗan ba mu misali ko kwatanci yaya ne kuke kuna aikin, ya ake yin shi gina?
Aiki in ka zaka akwai masu shara, wasu gina suka da digoginsu, su yi gina su yi shiƙa, ka kwashe ka tarsuwa. Akwai gadaje ma na shiƙa wanda sai ka gina sai ka aza gado ka sheƙe. In ka sheƙe sai ka tarsuwa.
Kawai gina muke so kawai ku fara mana da farko aikin naku da farko zuwa har ƙarshe, yaya ne kuke kuna yin shi?
In ka zaka dama dai sai ka fara ka gina, sannan ka sheƙa, sannan ka tarsuwa. In ka tarsuwa na mai saye zaka ka sai san mai.
Kamar kwanaki nawa yake ɗauka muku?
To kwanaki wannan in kace kwanaki sai lokacin da kasuwa ta samu. Tun da yanzu can waccan da ki gani ta yi wata wurin can. Yau amma ga ta can ba gare ni insha Allah ana kwasar ta. Ta yi wata tun da tun ba mu ɗauki azumi muka yin ta. Tun ba mu ɗauki azumi ba.
Kuke nan kuna gina kuna tarawa?
Muna gina muna tarsuwa. Muna gina muna tarsuwa. Radda kuɗi sun ka zaka mu samu mu kashe.
Kawai yanzu misali in kuka zo tun da safe har wani lokaci ne kuke koma gida?
Da azumi dai da mun ka taɓa, da mun taɓa zuwa ƙarfe 11 mun bar wuri. Tun da rana ba ta tsayuwa da azumi. Amma in babu azumi mutum na kai ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 ka aje kai gida. Akwai kuma in marece ka jimo ka komo. Ka zaka ka yafa kuma tun da dai da kaɗan kaɗan na aka tarsuwa har a tarsuwa.
Kullum ne kuke yin shi ko kuwa akwai lokaci da kuke ɗauka cikin sati ku huta?
In ki ga an taho ba a taho ba lokacin nan akwai abin da ya faru ka ratse, amma mai biɗa abin da ya ci bai zama shi ce shi zama ne bai taho ba. In dai kana lahiya ko ba wani abu ya faru ba kullum sai mun zaka buta kullum.
To ya kuke da aikin gidajen ku? Kawai wani shara da ɗauka tattalin iyalai.
Aikin Shara lokacin da duk ka zo in ka zo ba aka share ba. Shara ta yama mai biɗa abin da ya ci don ka tsaya shara shara ko da yaushe ka zo ba share kiya ka kai ba.
Ko da dare ka sabka ba zuwa ka kai ka shashare ka gyaggyara ba.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan da tauraruwar mu daga Jamhuriyar Nijar da Safiya Ilyas ta sada mu da ita. Yanzu za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokacin, muka dawo za mu ɗora da sashenmu na madubi, inda muke tattaunawa da ko kuma inda za ku ji labaran mata waɗanda suke gudanar da abubuwan ban mamaki a faɗin duniya daga sashenmu na Free Basics. A kowane mako a cikin sashenmu na madubi cikin shirin Tauraruwa, za mu yi duba ne ga rayuwar 'yan mata daga ko'ina a faɗin duniya da mu ga abin da za mu iya koya daga gare su. A sashenmu na Girl Effect da ke shafin Free Basics, za mu yi duba ne ga rayuwar wata yarinya da ta samu lambar girma ta zaman lafiya ta duniya, wato Nobel Peace Prize. Malala Yousafzai ta shiga tarihi a yayin da ta zama yarinya mafi kankantar shekaru da ta samu lambar girma ta Nobel Peace Prize tana 'yar shekara 17. Kwamitin ta ce masu karɓar Nobel Peace Prize, wato lambar girma ta duniya, sun ce Malala ta nuna wa duniya cewa matasa na da rawar takawa a kawo sauyi da ake buƙata a halin da matasa suke ciki da kuma duniya baki ɗaya. Kwamitin sun kwatanta ta da cewa babbar murya ce wajen ƙarfafawa 'ya'ya mata gwiwa wajen samun ilimi. Malala tana 'yar shekara 11 a lokacin da ta fara fitowa tana ba da muryarta wajen ganin cewa an ba wa 'ya'ya mata damar zuwa makaranta. A maganarta da 'yan jarida a shekara 2008, Malala take tambaya me yasa 'yan ta'adda za su hana mu haƙƙinmu na zuwa makaranta. Kalamanta sun burge sosai ba don komai ba sai dai saboda rashin tsoronta. Duk da ƙoƙarin kashe ta da aka yi ba a samu nasara ba, bata ji tsoro ba kuma bata bar abin da take yi ba. Ta bakin Malala, wannan ya daɗa bani ƙwarin gwiwa in ci gaba da abin da nake yi da sanin cewa akwai masu bani goyon baya a wannan tafiyar. Malala ta danganta nasarar da ta samu ga babanta, a inda take cewa, "Na gode wa babana da ya bani dama da ya kuma nuna wa duniya cewa mace ba baiwa bace ba kuma tana da damar samun ci gaba a rayuwarta." Baban Malala Ziyauddin na cewa yana fatan wannan zai taimaka wa ci gaban 'ya'ya mata a ko'ina a faɗin duniya. A yayin da ta samu wannan lambar girmamawa, an yi murna sosai a garin da aka haife ta a nan Pakistan. Labarin Malala labari ne da 'ya'ya mata a ko'ina za su iya koyi da shi. Don samun ƙarin labari na 'ya'ya mata masu abubuwan ban mamaki a ko'ina a faɗin duniya, ziyarci Free Basics daga Facebook. Free Basics na baku damar shiga shafuka kamar Girl Effect, Jobberman, Baby Center da dai sauransu. Kawai danna *141# zaɓi 4 don shiga Free Basics akan wayar ku ta hannu mai shiga yanar gizo mai ɗauke da layin Airtel. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku ga labarin wacce za mu sake kawo muku daga cikin 'ya'ya mata masu abubuwan ban mamaki a faɗin duniya akan Free Basics. A nan muka zo ƙarshen shirin Tauraruwa na wannan makon, inda kuka ji tattaunawar mu da matanmu masu jajircewa da kuma ƙoƙari wajen sana'o'in da suka zaɓa. Sai kuma labarin da muka ji na mata, ko kuma in ce masu taimakawa da kuma ba da muryarsu wajen kawo sauye-sauye masu inganci a rayuwar al'umma. Kada ku manta, a sashenmu na Free Basics za ku shiga *141# ku zaɓi 4 akan wayar ku ta hannu mai ɗauke da layin Airtel mai shiga yanar gizo, inda za ku samu bayanai masu muhimmanci akan mata da kuma rayuwar mata masu taimakawa al'umma. Kada ku manta, wannan tsarin kyauta ne, ba sai an caje ku komai ba game da kuɗi ko datan ku. Ku kasance da mu mako mai zuwa inda Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku je taurarin da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim ke cewa a huta lafiya.